وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa a yau safiyar Laraba, 13 ga watan Shawwal, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1444, a wanda ya zo daidai da 3 ga watan 5 miladiya 2023. Muna roƙon Allah maɗauki sarki ya ƙara mana lafiya. Muke ci gaba darasin littafin a Mukhtasar Khalil na babban malami Khalil ɗan Ishaqa, Allah ya ji kansa. Za mu tashi yau darasi na 225 a shafi na 105, layi na 5 a tsakiyar layi. Ana ce wal ijara, yana daga cikin abin da aka hana da dabban layya, al ijara, haya, ba da hayan. Misali a ce fatar mutum ya yi layya da sa fatan ya ba da wani haya ya shimfiɗa ya ɗaura wani abu, to ba a bayarwa. Wal badalu, ko musanya, mutum ya yi layya da sa ya ji na sha'awan kayan cikin rago, ya ba wani nashi ya musanya masa, to ba a yi, an hana. Illa li mutasaddaqi alaihi, sai ga wanda aka yi masadaka. In wanda aka ba wa sadaka ne, zai iya siyarwa, zai iya ba da haya na fatar dabban layyan, ko kuma ya ba da musanya, ko ma ya siyar. Ya je can gidan an bashi kafar sa sadaka na layya, ya haɗu da wani sai ya bashi kayan ciki na rago su musanya, ko kuma ya saida masa ya je ya sai tsaba, babu laifi. Wa fusikhat, idan an yi cinikin ko an yi musanyan ko an ba da hayan, ana ɓatawa, ana warware shi. Wa tusaddaqu bil iwad fil fauti, idan kuma yayi fauti, ya kubuce abin da wanda ya saida ma da wani abun na layyansa, ya riga ya cinye ko ya ba da an tafi da shi, to abin da aka musanya masa da shi din sai ya ba da shi sadaka. In kuɗi ne, in abin kuɗi ne, sai ya ba da shi sadaka. Ma'ana misali, sai da kai da kafafuwan ragon layyansa, to za a ɓata wannan cinikin, a dawo da kan, ya ba da kuɗin. To idan wanda ya sai kan har ya aika da shi wani guri ko an cinye, to kuɗin kan zai ba da sadakansu, sai ya sadakansu. Da sharaɗin illam ya tawalla ghairun bila izini, in ba waninsa ba ne ya jibanci sai da wannan wani ɓangare na layyan ba da izininsa ba, cikin kin irin yaran gida ko ƙannansa ko makamanta haka, ya ibi naman ko fatan ya je ya siyar, shi bai wakilta shi akan ragon ba, ba da izininsa ba. Wa sarfin fi ma la yalzamu, kuma ya je amfani da kuɗin, ya sarrafar da kuɗin a da ya siyar ɗin a abin da bai lizimci shi mai ragon ba, to a nan gurin ba za a ce mai layya ya biya ya ba da sarƙan wannan abin da aka siyar ba. Amma idan an masa amfani da kuɗin abin da ya lizimce shi, to zai yi sarƙan wa'annan kuɗin. Ma'ana misali, kawai sai aka sai da kai da fata da ƙababuwa na ragon layyansa, bai ba da izininsa ba, aka je aka siyo, aka yi masa cefanen kayan miya da magi da icen dafa nama, to kun ga an masa hidima da abin da ya lizimci shi, to zai sadaka da kuɗin wannan fatar da kan, sai ya faɗa ya ce me yasa aka haka, nawa aka siyar, ₦3,000, sai ya sadaka 3,000. Ina fata an fahimta. Ya ce ka arshi aibin la yamna'ul ijza, kamar diyar aibi, ma'ana ragi na aibin dabban da aibin ba zai hana a ce layyin ta yi ba. Ma'ana misali, mutum ne ya sayo dabba kila wajen abokinsa ne ko makocinsa ko wanda ya san shi, zai iya koma masa da shi in ya ga abin da ba daidai ba. Sai da yanka dabban, Ya yi layyan da ita sai ga wani aibu, wanda wannan aibun ba zai hana a ce layya ba ta yi ba, ɗan guntulewan bindi ne ko ɗan hujewar kunni, wanda ba zai hana a ce layya ta yi ba. To amma kuma inda an san da shi zai iya rage darajar dabbas. Sai ya je ya complain ga wanda ya siya, ya sai daman dabba mai kaza, to sai kai ma ragin wannan kuɗin. Sai ya rage masa kayan 1,000. To wannan 1,000n shi ma sadaka zai yi da ita. Shi ne arshi aibin la yamna'ul ijza. Sai ya ce wa inna ma tajibu bin nazari wa dhabahi. To ba an faɗi hukuncin laye a farko cewa sunna ba ne? To akwai lokacin laye ke zama wajibi idan mutum ya yi bakance, ya yi alwashin, ya sha alwashin zai yi layya, to layya ta zama wajibi a kansa. Wa dhabahi haka da yanka, idan mutum ya yanka wannan dabban da sunan layya, zai ya yi layya, to shikenan ta zama wajibi a layyan. Ba wani rantsi da zai sa ya yanzu a ce ba layya ba ne, zai saida ko zai wani abu da shi. Fala tujzi'u in ta'ayyabat qablahu. Idan dabban layyan mutum da ya ayyana tana da aibu kafin yanka ta, duk da ya ayyana ta layya, to yanzu tana da aibu, to zai yi duk abin da ya so da ita, amma layya ba zai yi ba. Yanzu zai abin da ya so da ita, yanzu ba layya ba ne, zai iya sayarwa ko ya wani abu, amma kuma ya yi zunubi saboda sakaci da ya bari da gangan har lokaci ya kuɓuce bai yi ba. Walil warithil qasmu, magada sun samu su raba dabban layya. A misali, mutum ne ya yanka layyansa, kafin ya raba sai ya rasu. To sun samu su raba wannan naman layyan a tsakaninsu gwargwadon kason kowa a gado. Walau zubihat, ko da an yanka ta, la bai'un ba'dahu fi daini, ba za a sai da wannan layyan ba a biya bashi. Duk ana bin shi bashi, ba za a ce to gashi ya yanka dabbar layyansa ya rasu, ga kuma ana bin shi bashi, don haka a kira mahauci ya sai saniyar da yanka din a biya bashi, ba za a yi ba. Wannan kenan, ba da asuba ba. Layyansa a sa a cikin miyan walima, saboda dama ba lizumta masa yanka rago ba, saɓanin suna. Sannan kuma ne ce naharan, ana yanka ragon suna ne bayan rana ta fito, ba da bayan sallan asuba ba. Wa ulqiya yawma in subiqa bil fajr. To wajen lissafin kwana 7 din da za a yanka ragon sunan, ana jefar da yininta, ma'ana yinin haihuwan, in an gabace shi, alfijir ya gabace shi. Yanzu misali, maganan nan da muke yanzu, a ce an haifi yaro, to wajen lissafa kwana bakwan ba za a lissafa da wunin yau ba, saboda wunin yau daga bayan fitowar alfijir ya fara, da haka shi kuma bayan fitowar alfijir aka haife shi. To da haka an tashi lissafa ba za a lissafa da wannan yinin ba, za a jefar da yinin, sai a fara lissafa da yinin gobe, shine zai baka ranar Laraba yanka. Misali sai ka ce to a gobe Alhamis ko Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi, Litini, Talata, Laraba. Kenan ranar Laraba za a yanka masa. Idan ko kafin fitowar alfijir ne, ɗazun ƙarfe 4:30 aka haife shi, to za a lissafa da wannan yinin. To sai ya zama to yinin Talata da ta gabata shine ranar da za a yanka masa ragon. Wata sadduqu bi zinati sha'rihi, kuma mustahabi ne, an so yin sadaka da nauyin gashinsa, ma'ana gashin yaron idan an aske sai a auna nauyinsa da zinare ko azurfa, sai a ba da sadakan zinaren da azurfa. Akwai ɗan sikelin auna su, a ɗaura gashin, a ɗaura zinare ko azurfa, in sun yi daidai nauyi sai a ɗauki zinaren a bayar. Yanzu da hakan na da wahala, sai mutum ya kintata ya ba da sadakan kuɗi, misali 1,000, 1,500, 2,000. Wajaza kasr izamiha, ya halasta dandaka ƙasusuwan ragon suna, ba kamar yadda yake a lokacin jahiliya, su ba su karya daddatsa ƙashin ragon suna, saboda suna fatan ya ɗaure kada ya kakkare shi ma yaron. To wannan Musulunci bai karɓi wannan al'adar ba. Wa kuriha amaluha walimatan, an karanta a gyara wannan ragon sunan da walima, ma'ana a gayyato mutane don waliman cin wannan ragon sunan, an karanta. Abin da dai ake yi shine, idan an soya ko an gasa, shine aika makoci da 'yan uwa, abokan arziki, a rarraba, a mimmiƙa, ba a kira mutane a zo a tare cin waliman wannan ragon, shine a karanta a mazhaban Malikiya. Amma ko waɗansu suna ganin babu laifi za a yi kiran waliman cin ragon, kamar ina ganin Hanabila suna da wannan fahimtar, ka Ibn Qayyim in ban manta ba ya kawo maganarsa. Amma dai a gayyaci mutane waliman cin ragon suna, to wannan makaruhi ne. Wala dakhuhu bidamiha, haka cakuɗa gashin na yaron da jinin dabban ko a shafa masa a kai, to an karanta haka. Wa khitanuhu yawmaha, haka kuma makaruhi ne yin ma yaron kaciya yawmaha, ranar yankan hakika, ranar 7 ga wata. Imamu na Maliki na karanta haka. Haka ma ranar haihuwansa a yi masa kaciya, ƙarancin ma ya fi tsanani haka, saboda suna ganin akwai kama da Yahudawa, Yahudawa ke haka. Su abin da suka fi zaɓa, suka fi ga ya fi afdal yin ma yaro shayi lokacin da ya cika shekara 6, ya shekara 6 zai iya shiga na 7, shine lokacin yin masa kaciya, shayi. Allah ka amfani da mu. In akwai tambaya sai a yi. Mun kawo ƙarshen babin layya da ragon suna. Alaikum salam.
Ana maganar kyauta da wani yanki na nama. Issue dai na ijara ne. Sai ka bayar da, kamar a ce ka ba da kai da ƙafafuwa. Sai wanda ka ba, shi kuma zai ke so ya siya. Za ka iya siya?
A shi wannan ma ko ba layya ba, ana kyamatan ka sai abin da kai kyautar shi ko sadakar.
In ya kamar na ba shi, sai ba malam. Sai ya siyarwa da Prof, ni kuma zan iya siya a hannun Prof?
To me yasa sai an siya wajen shi? In kana son abin ka ma asalin ma kawai kai amfani da abin ka bana, ba sai ka bayar ba, dama ba ce wajibi ka bashi ba. Tunda kana son abin kawai kai gandanka, kuma ka bashi ya sayar ma wani. Mai ma'ana ba, ban ce bai halasta ba, tunda ya saida ma wani, shi kuma wani ya saida maka. Kaga me yake da suna, in ba wata dabara aka yi ba, abin da ake gudu ya maka arha arhansa ya kauce. Suna kafa hujja da irin wannan da hadisin Barira, wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo gida, aka sanyo masa abinci. Su al'adan Larabawa da gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai tukunyan dafa nama, akwai ta dafa dafe-dafe. Sai ga tukunyan dafa nama akan wuta kuma tana zaɓarɓaka. Su to ya ba sanyo abin da ke cin ba? Sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ce, a ai naman Barira ne aka bata sadaka nama, kai kuma manzon Allah ne baka cin sadaka. Sai haka yake, a zubo mun ita ne aka yi ma sadaka, mu kuma ta mana kyauta. Da haka kaga ya ci ta hanyar kyauta. To suna iya kallon su ta haka, sai to babu laifi, kai ka siya ta wani fuska. Wallahu alam.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Na'am.
Akramakallah. Ka ce akwai yanayi da za a yi sai layya ya zama wajibi.
Idan mutum ya alwashi, ya bakance ce in wannan sallar ta zo na alƙawarin sai na yi layya, yanzu ya yi alwashi.
Kuma kuɗin bai zo masa ba.
Eh?
Kuɗin bai zo masa ba.
In kuɗin bai zo, sai ya je ci bashi. Na'am.
Yanzu misali mutum ya ayyana zai yi layya.
Ya ayyana,
Dabban da zai layya. Sai ya rasu. Magada dole su yi layyan da shi.
An so ne haka su zartar masa da wannan layyan.
Akramakallah, ɓangaren haski ya. To, kai sadaka din ka ba wanda ya zo yi ma yaro haski.
Wanzami shi biyan shi za ka yi.
Eh, a bayan ka biya shi, kuɗin biya daban. Kuma ka zo ka
E, ba laifi, sai ka yi mai sadaka. Na'am, Allah shiga tun.
Ya kasa nuni ba.
Dabbobi.
Ko kuma yana da hannun su ne. Amma bai ɗauki alwashi ba.
Eh.
Sai ya tafi.
Sai dai ya tuzo.
Na.
Eh.
Wajibi ne ya sa wani ba kan ko a'a?
A duka dabbobi ba wajibi ba ne mutum ya yana na hukuncin sunna. Sunna dai mai ƙarfi. Allah ka zauna da Najeriya lafiya. Allah ka yaye mana damuwa da musiba. Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah ya gafarta mu iyayenmu da malamanmu da ƴan uwanmu. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.